أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wata sabuwar halka cikin wannan shiri namu na tibbun nabawi, ko kuma a tibbul Islami, ko kuma a tibbul shar'i, wato likitancin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In ka so ka ce likitanci irin na shari'a ta musulunci, in ka so ka ce likitancin musuluncin. Abin da yasa ake itilaƙin mashi wannan suna, saboda abubuwa da suka fito a cikin Alƙur'ani da kuma abubuwa da suka fito a cikin sunnan manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, da ake dangantawa da annabin ya ce, ko kuma ake dangantawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin al'amarin wato neman lafiya na al'ummar da suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin abin da yake ma'amalanta ciwo ne da ya shafi musulmi, kuma ya zama wata shawara ce zai samu wacce shari'a ta bashi akan ciwo. Kama kau ba wai dole sai waraka ba, ko da irin haƙurtarwa da ciwo, wato haƙurtarwa da Alƙur'ani ya yi umarni a yi, ko haƙurtarwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi akan magana ciwo, shi ma wani abu ne wanda yake lallai tabbas haƙiƙa wato karantarwa ce ta yadda mutum zai ma'amalanci ciwon da kuma abin da zai bi ya samu waraka a cikin karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallama ko karantarwa Alƙur'ani. Satin da ya gabata muna tattauna magana akan wato kalmomin da suka zo cikin Alƙur'ani wanda suka ambaci ciwo. Muka wanye da wannan kalmomi, muka shiga a cikin kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani wanda suka ambaci waraka. Muna cikin su ne wannan halka mu ta ƙare. Mun ambaci magana kalmar bur'u, wato waraka. Sannan muka ambaci magana kalmar shifa. Muna cikin magana kalmar shifa'u ne lokacin ya mana halin nasa. Kalmar bur'un nan mun faɗa cewa ta zo wuri biyu, wato a cikin suratul An'ami da kuma suratu Ali Imran, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana inda annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce a cikin suratul An'ami din, wattubri'ul akmaha wal abrasa bi idni, wato kana warkar da makahi, kana warkar da wato kutare da izinina. Wancan kuma annabi Isa ne da kanshi yake cewa wato anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lalle haƙiƙa na zo muku da aya daga mahaliccinku, anni ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah, cewa ina wato ko kuma wato asalin maganan in riƙi tsuntsu in daddaba shi da ƙasa kamar misalin tsuntsu, in busa masa rai ya tafi, sannan in warkar da marasa wato lafiya cikin makafi, in warkar da marasa lafiya cikin wato kutare, sannan in tashi matattu, amma duka wannan da izinin Allah. Mun tattauna wannan wato wannan ayoyin guda biyu. Sannan muka shiga maganan wato ayatu shifa, wato ayoyi wanda aka ambace su cikin Alkur'ani akan maganar waraka. Akwai wannan ayoyi sun zo da dama, amma dai shida daga cikin waɗannan ayoyi su ne malamai suka ce ana nufin waraka ce ta jiki. Har aka samu wani magabaci yana cewa na yi fama da ciwo, na bi likitoci daban-daban in samu waraka ban samu ba, sai na tafi aikin haji ko umara, ɗayan biyu. Ya ce na tafi da zummar lallai in samu ruwan Zamzam in sha, domin na san cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce ruwan Zamzam waraka ne. Na tafi da wannan zummar. To na yi wasu salloli, na yi wasu addu'o'i, na kwanta bacci a cikin harami. Sai na yi mafarkin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana ce mani, kai da ka saba da Alkur'ani matuƙar sabawa, Kai da kake mahaddacin Alƙur'ani, yanzu ba za ka iya tsamo wa'annan ayoyin ba da ke akwai cikin Alƙur'ani masu maganar waraka, ka tofa su a Zamzam ɗin ka riƙa sha, kai tawassuli da wannan, kana neman albarkar da ke ciki, Allah ta'ala ya baka waraka. Ya ce ilai kawai na tashi daga bacci sai na yi tunanin wannan abu, na ga babu inda wannan magana ta sa'a ma shari'a, ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin mafarki da kuma irin sifar da na gan shi. Da na tashi sai na ce to bari in dimfafi Alƙur'anin, duk inda na cimma wata kalma mai maganan shifa in tsaya kanta in cire ta. Haka ya ce sai na bi su, na bi su, na bi su, sai na ga a wuri shida ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kalmar waraka mai magana ko mai nufi kan warakar ciwo in ya samu ɗan adam. Don haka sai na addade su, na ɗauko su, sai na riƙa tofa su a cikin Zamzam ina sha. Ya ce cikin hikima Allah ban baro ƙasan Maka ba sai ina lafiyayye, babu abin da ya dame ni a cikin wannan ciwo da ya matsa mani. Na nemi likitanci ko na nemi likitoci a sasannin duniya daban-daban daban-daban, ban samu waraka ba. Sai gashi Allah ta'ala ya sa na dawo sumul garau, lafiya ta lau, da ma wasu abubuwa wanda ban san da su ba Allah subhanahu wa ta'ala ya bani lafiya da gare su akan wannan amfani da ayoyin. To tunda dai muna magana kan waraka ne, bari mu dan ambata wa'annan ayoyin saboda yan uwa kada su abin nan, wato idan mutum na damuwa irin wannan to yana iya amfani da wa'annan ayoyi ya karanta su a cikin ruwan sama, ko ya karanta su a cikin ruwan Zamzam, ko ya karanta su a cikin wato ordinary ruwa da ya samu, ko kuma ya karanta su ya tawassuli da su yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ya ba shi lafiya. A aya ta farko a ciki ta zo a cikin Suratu Tauba ne, aya ta 14. Aya ta farko cikin wato ayatu shifa ta zo a cikin Suratu Tauba aya ta 14, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Yan uwa masu kallon mu sun samu dama suna ɗaukar wannan, wato aya ta 14 a cikin Suratu Tauba ita ce ta farko. Aya ta biyu a cikin wannan ayoyi da ake ce masu ayatu shifa shine cikin Suratu Shu'ara, wato aya ta 80 da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce wato wa idza maridtu fa huwa yashfin, in bani da lafiya Allah shi ke bani lafiya. A wannan tawassuli ne mai kyau. Annabi Ibrahim ya mai da al'amarin shi ga Allah a cikin sha'anin ciwo, to kai ma ka mayar ga Allah cewa Allah shi ke baka lafiya in baka da lafiya. Suratu Shu'ara aya ta 80. Haka nan kuma wata aya ta zo a cikin Suratu Yunus, ita ma dai tana magana kan ciwo din ne da waraka, wato aya ta 54 cikin Suratu Yunus, aya ta 54. Allah na gaya ma al'umman musulmi game da baiwar da ya musu ta Alkur'ani, ya ce qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur. Lalle ya zo muku wani wa'azi, shi Alkur'anin nan, daga mahaliccinku, kuma waraka ne ga abin da ke damuwar zukata. Ciwo na damun zuciya, in ma munafuci ne Qur'ani na maganin munafuci, in ma kafirci ne Qur'ani na maganin kafirci, in wani tsoro ne Qur'ani na maganin tsoro, in wani firgici ne Qur'ani na maganin firgici, in wata damuwa ce mai alaƙa da wato sauyawa hali, baƙin ciki ko fari ko farin jini ko baƙi ko duk wani abu, Alƙur'ani a ciki magani ne. Mutum ya ɗauki wannan, wato sai ya zamo Alƙur'anin ne ya tofa a cikin ruwa ya sha. Sai wuri na huɗu inda ya zo a cikin wato Suratun Nahal. Wuri na huɗu shine a cikin Suratun Nahal, wato aya ta 69 a cikin Suratun Nahal, aya ta 69. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin ƙudan zuma da irin abin da ke cikin halittar shi na hikima, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ya zamo ga al'umma na rahama. Allah da ya ba mu labarin ƙudan zuma ya ce shi ya masa wahayi ta riƙi hanyar mahalicinta tana horarra, ta tafi ta ciyo 'ya'yan itace daban-daban a wurare daban-daban, ta zo ta fidda wani abin sha. Allah ya ce ya min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi. Yana fitowa daga cikin cikinta wato launuka na abin da take ci, launuka na abin da ita zuma take ci. Ai ma'anar launuka shine zuma Allah ta'ala ya ce fasulki subula rabbiki zulala, ki kama wato ki riƙi hanyar mahalicinki tana horarra, wato ma'ana Allah ya hore mata hanyar. Abin nufi da Allah ya hore mata hanyar wato shine ita zuma tana zuwa kiyo daga gidanta in ta tashi, wato takan ci a wuni takan yi tafiya har ta kai ta kilomita 300 ta tafi wajen kiwo. Kuma an ce sadda take kama hanya tafi wannan kiwon, wato tana riƙe hanya ɗaya ɗoɗar. Idan ta bugi wani ganye ko wani haki ko wani reshen ice ta dama wajen zuwa, to in za ta dawo ɗin ma ta daman za ta buge shi wajen dawowa. Ba ta tsayawa gidan wani 'ya'yan zuma sai gidanta. Tana zuwa da nisa. Idan wuri akwai ɓaiɓaya, idan wuri akwai yawan huranni, idan wuri akwai yawan itace, to takan je ta yi kiyo wato ice daban-daban daban-daban a rana, ta tsotsi wannan, ta tsotsi wannan, ta tsotsi wannan, sai ta tsotsi ice ko kuma hure ko ganye ko wata ɓaiɓaya, sai ta tsotsi wato fiye da 500 zuwa 600 kala daban-daban. Kowane ta ɗan tsotsa ta tsotsa, in ta haɗa sai ta dawo ta taho. Shi ma wancan ƙudan zuman ya fita ya tafi ya yi gabas, wancan ya yi yamma, wancan ya yi kudu, wancan ya yi arewa. Sai zama kowanensu sun tafi sun tsotso abin da suka tsotso daga 'ya'yan itatuwa, sai su zo su fidda shi. Yasa Allah maɗaukin sarki wato ya ce wato tana fidda abin sha wanda yake mukhtalifun alwanu, wato launukan abin shan ya sassaɓa, wato launukan iri-iri ne. To kuma duk da saɓa tashi, fihi shifa'un linnasi, akwai waraka a cikin zuma ga mutane. Suratul Nahal ce, Suratul Nahal aya 69. To wannan wato bayan fa'idan sanin cewa shi zaƙin zuma waraka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a ciki, to kuma akwai fa'ida ta sanin wato cewa ita kanta ayar ana karanta ta ko a cikin zumar, ko a cikin ruwa na sama, ko a cikin ruwa na Zamzam, a tofa kuma a nemi waraka da ita cikin rukunin 'yan uwanta ayoyin. Aya ta biyun ƙarshe ita ce aya cikin suratul Isra'i wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta, ita ce aya ta 82 cikin suratul Isra. Ita wannan ayar wato tana makwafin abinda take rukuni ne na ayoyin da aka iya tofawa shi ma a nemi waraka Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Ina ganin kamin mu karanta wannan aya bari mu ɗan wato tafi hutun rabin lokaci, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.